Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Adila Ajlal, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Wani sanyi ta ji a ranta, da har ta fara tunanin ko aljana ce. Kai tsaye gida Ajlal ta koma, zuciyarta cike da mamakin abubuwan da suka faru. Zuwa yanzu zuciyarta ta gama kwaɗaituwa mata da diary ɗin da Ammi ta hana ta taɓawa. Zama ta yi a kusa da Ammi tana kallon ta ido cikin ido. Fuskar ta ɗauke da shagwaɓa ta ce, "Ammi, I found my soulmate. Can I touch the diary?" Ido kawai Ammi ta zuba mata, a hankali ta shafa gefen kumatunta ta ce, "Ajlal, for how many times zan faɗa miki ba ki da alhakin taɓa diary ɗin nan? Soulmate ɗinki ce za ta taɓa. Yanzu tunda kin samo ta, komai ya kusa daidaita. Abu ɗaya kawai ya rage miki shine ki san duk yanda za ki yi ki shaƙu da ita ta yanda za ku dawo love twins. Ɗaya ba za ta taɓa rayuwa babu ɗaya ba." Tashi Ammi ta yi ta fita. Ajlal tana mai jin zafi a zuciyarta. Ita dai yau ko ma me zai faru sai dai ya faru, sai ta taɓa diary ɗin nan. Tashi ta yi a hankali ta leƙa, ganin Ammi ba ta kusa ne ya sa ta wucewa kai tsaye zuwa wajen diary ɗin. Hannu ta saka da niyyar ɗaukar diary ɗin. Kafin ta ankara, wani irin baƙin hayaƙi ya taso daga sama ya ɗaga ta, ya yi sama da ita ya watsar a gefe. A mugun galabaice ta faɗo. Take ta faɗi bata san inda kanta yake ba. A ɓangaren Adila kuwa ta ji sauƙi sosai. Zuciyarta ne ya shiga kwaɗaita mata son zuwa garden don ta ɗan sha iska, tunda dama yau weekend. Littafinta ta ɗauka ta fita, zuciyarta cike da farin ciki. So take ta ga Ajlal, ta tabbatar za ta ganta a garden ɗin. Tana shiga ta hango ta kwance, bata san inda kanta yake ba. Wurgar da littafin ta yi ta ƙwalla ihu, da gudu ta ƙarasa wajenta ta shiga jijjiga ta. Ko motsi bata yi banda numfashinta da yake fita ta hanci a hankali, sai kuma jini da ke zuba ta gefen goshinta. Ɗaukar ta ta yi ta tafi da ita ɗakin su. Kwantar da ita tayi a kan gadonta tana ƙare mata kallo. Tashi ta yi ta samo ruwa da ƙaramin kwantena ta saka towel a ciki tana shafa mata. A hankali ta fara buɗe idonta wanda ya mata tozali da na Adila. Murmushin ƙarfin hali ta sake mata, ta tashi a hankali. Riƙo ta ta yi ta shiga yi mata sannu, ita kuma binta kawai take da ido. Zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Tunda take bata taɓa tunanin za ta yi soyayya ba, saboda soyayya baya cikin tsarinta. Amma duk lokacin da ta kalle ta, wani irin ƙaunar Adila ne yake ratsa mata cikin zuciyarta. Ji take kamar ta janyo ta ta manna mata hot kiss a lips. Amma ina, it can be possible. Da sauri Adila ta tashi ta haɗa mata abinci. Ƙin ci ta yi, ganin ba ta da niyyar ci ne ya sa ta ɗaukan spoon tana ba ta a baki. A shagwaɓa take karɓa har ta gama bata. Tashi ta yi za ta ajiye cup ɗin da ke hannunta. Tashi ta yi za ta ajiye cup ɗin da ke hannunta ne Ajlal ta jawo ta. Ido a rufe ta haɗa bakinta da nata tana sauke sassanyar ajiyar zuciya, gami da yin nishi a hankali wanda ya sa jikin Adila gaba ɗaya sakewa. Tunda take bata taɓa tsintar kanta a irin wannan yanayin ba. Idan ba yau ba. She can't even know how she feel about what happening. Yasa motsin shigowar roommate nata ne ya sa ta ƙwatar kanta. Zama tai a gefe tana maida numfashi. Da tuhuma suke kallon ta saboda surutun da suka ji tana yi. "Adila, ke da wa kike magana haka?" "Ajlal, my new friend, meet her." Da mamaki suke kallon ta domin su ba su ga kowa ba a wajen da take nuna musu.
Kallon su ta yi ta ce, "Ku gaisa mana." "Da wa za mu gaisa? Friend ɗina ga ta nan." Dariya suka sake mata, "Amma gaskiya Adila kanki ba ɗaya ba, da alama kin samu matsala." Wucewa kwanansu suka yi suka bar ta baki a sake, a ganin ta wulaƙanci suka yi mata. Juyawan da za ta yi ta tarar da babu Ajlal, ba labarinta. Gaba ɗaya ta ruɗe, ina ta je? Yaushe ta fita ban sani ba, shine tambayan da take mata yawo a kanta. Babu abin da ke dawo mata banda kiss ɗin da suka yi. She can't believe it, wai ita ne ta yi kiss kuma da Ajlal. Ihu ta saka mai ƙarfi, da sauri suka zo kanta suna tambayanta, "Lafiya? What wrong? Are you okay? Adila?" "Ajlal ƙawata ce, tun ɗazu muna tare da ita, for now ban ganta ba." Ashman ta ce, "Tsaya, a ina kika samo ta?" "A garden har ta ji ciwo na kawo ta nan." Gaba ɗaya mamaki ne ya kama su. Tabbas Adila ta yi gamo da aljanu. Rabuwa da ita suka yi, ganin idan suka biye mata su ma mai da su mahaukatan za ta yi. Ashman ce ta yi ƙarfin halin zuwa school area ta sanar da principal abin da ke faruwa. Shi kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kira daddyn Adila ya sanar da shi. A take ya ce masa a rabu da ita, ƙaryar banza ce kawai, ba wani abu ba. Dama ba son school ɗin take ba, tun kafin a kawo ta tana cewa akwai aljanu. Na tabbatar hakan da ta yi sabon shiri ne da ta haɗa. Sallama suka yi da shi ya kashe wayarsa. Ashman: "Yes Daddy." "Daga yanzu duk abin da Adila za ta yi kar wanda ya sake kula ta. Idan ta ce muku ga mutum nan ku ce eh kun gan shi." Kai ta gyaɗa masa tabbacin ta ji abin da ya ce mata. Tashi ta yi ta tafi jikinta a sanyaye. Ita dai tana ganin kamar akwai wani abu a ɓoye, tunda Adila bata taɓa yi musu ƙarya ba, amma ko ma meye lokaci zai nuna, za ta ci gaba da spying ɗinta a ɓoye. After Ashman ta dawo hostel ne Adila take sanar da su tana son friend ɗinta ta dawo wajenta da zama. To kawai suka ce mata saboda abin da PC ya faɗa. Tun daga ranan Adila bata ƙara ganin Ajlal ba. Kullum sai ta je garden but she was nowhere to be found. Ita kanta mamaki take, cikin zuciyarta take cewa, "I never had feelings for a girl, but why do I feel some strange connection with her? Like I need her, I have to protect her." Da wannan tunanin na koma hostel. Ɓangaren Ajlal kuwa kullum sai ta zo wajen Adila, amma ita ba ta ganin ta, tana jin tsoron hukuncin da za ta yanke saboda ta yi kissing ɗinta, duk ta shiga damuwa. Yau dai ta yanke cewa za ta je su haɗu. Bayan sun dawo daga masjid, Adila tana zaune kamar an ce ta ɗago, idanunta ya sauka a kan Ajlal. Da sauri ta taso ta yi hugging ɗinta ta ce, "Ina kika je? Kullum sai na je garden neman ki, amma bana ganin ki, gashi ban san hostel ɗin da kike ba," ta ce tana hawaye. Goge mata hawayen ta fara ta ce, "Don't cry, okay? And I promise you I will never cry alone anymore. I will cry with you from now on." Smile ta yi ta ce, "I love spending time with you. I don't know why." Kumatunta ta ja ta ce, "Daga yau kullum zan kasance tare da ke. You are my destiny. I am sorry about what I did. I am so sorry about." Ya isa haka. Sun kai aƙalla 4 minutes suna kallon junansu. A hankali Ajlal ta matso daidai kunnenta ta ce, "Tu es belle, je t'aime." Her voice was soft. Janye jikinta ta yi ta ce, "Ni fa bana gane wannan yaren naki. Me kika ce? Haka ma ran nan da muka haɗu kin faɗi irin yaren, ban san me kika ce ba, ki fassara mun." Murmushi ta yi ta ce, "To bari na fassara miki. Ran nan na ce miki." To masu sauraro, ni ma fa ba iya yaren ne ba, amma kawai dai zan kwatanta in gani. Tu me manques mon amour. I miss you, my love. J'ai besoin de ton aide, tu es seule qui peut m'aider. I need your help.
Ke kaɗai ce za ki iya taimako na. You are my savior. Tu es belle, you are beautiful. Je t'aime, I love you. Taimako kuma? Wane taimako kike son na yi miki? Adila, farko dai kafin na faɗa miki irin taimakon da nake so, zan faɗa miki wata magana. I love you not as a friend. I love you as a crush. I had a crush on you since we met. Are you kidding me? What the hell? You have crush on me? Do you think I am a lesbian? Adila ta ce cikin ɓacin rai. Hi, it is okay. There is no need to be upset. So, calm down, calm down. Don't tell me calm down, okay? Dan kawai na bari kin yi kissing ɗina shine kike tunanin wani abu a kaina? Bari ki ji na faɗa miki. You are a girl and I don't like girls. Baki buɗe Ajlal take kallon ta cike da mamaki. Zuciyarta ya gama yadda cewa Adila tana son ta, shi yasa ta faɗa mata, ashe kuskure ta yi. Ya Rabbi, me ke shirin faruwa da ni? Yanzu wane hali zan shiga idan har da gaske bata so na? Kallon cikin idonta ta yi, bata ga komai ba sai tsantsar ƙaunarta, tausayinta, amma gefe guda wani duhu yana ƙoƙarin danne abubuwan da ta gani. Lallai akwai wani abu a ƙasa. Dole na je wajen Ammi yanzu. Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin, bata ko kalli inda Adila take ba. Ita ma Adila sam bata ji daɗin yadda ta yi mata ba. Ta san tana son Ajlal tun farkon fara ganinta, amma bata san me yasa ba yanzu ta faɗa mata maganganu haka. Kawai abu ɗaya ta sani, ta ji kamar forcing ɗinta akai akan ta ce hakan. "Ammi, Ammi," haka Ajlal take faɗa da ƙarfin gaske. "A'a Ajlal, lafiyarki kuwa? Wannan kira haka kamar?" Saurin dakatar da ita ta yi ta ce, "Ammi, ni fa ban gane ba, kawai faɗa min abin da ke faruwa. Kin ce min ita ne soulmate ɗina and I told her that I love her, but she rejecting me. Ta ce ba ta so na. Ammi, ki faɗa min me ke faruwa." Ba ni da alhakin faɗa miki komai, ke ce da kanki za ki gano komai Ajlal. Kin san duk yanda za ki ki sa ta ta ɗauko miki. Kin ga ni yanzu ina da abin yi. Daga haka ta ɓace. Ta kai aƙalla kwana 5 a wajen bata motsa ba. Kun ji aikin aljanu. Brain ɗinta ya tushe, ta kasa gane komai. Yau dai ta yanke cewa za ta je ta same ta ta bata haƙuri kuma ta faɗa mata buƙatunta. Adila kam tana cikin damuwa sosai na rashin ganin Ajlal. Kowa ta tambaya sai su ce ba su san ta ba. Yanzu ma ta daina zaman class, garden take guduwa. Idan teacher ya complain sai ta ce ba ta jin daɗi ne. Yau ma tana zaune a garden ɗin, wani irin sanyi ta ji a ranta, lallai ta san Ajlal tana wajen. Ɗagowa ta yi fes ta sauke idanunta a kanta. 5 days ɗin da bata ganta ba har ta ɗan rame kaɗan. Takowa ta yi a hankali har ta matso dab da ita, ita kam Adila hugging ɗinta ta yi, ta fashe da kuka sosai take kuka. Bayanta take shafawa alamun rarrashi har sai da ta yi mai isanta sannan ta ɗago ta suka fuskanci juna. Sai a lokacin Adila ta kula ashe ita ma Ajlal kukan take. "Me yasa ki kuka, Ajlal? Remember I promise you I will never cry alone, shi yasa ni kukan. I miss you," ta ce a hankali. "I miss you more." Hugging ɗinta ta ƙara yi. Ajlal and Adila have become really close friends. Komi tare suke yi. Ta dawo hostel ɗinsu da zama kuma ta ce mata an dawo da ita class ɗinsu. Su kansu 'yan class ɗin mamaki suke yi ganin yanzu Adila ba ta da wata damuwa. Ta saki ranta, ta daina maganar ƙawarta Ajlal. Abin da ba su sani ba, ita haushi ta ji ganin suna ƙoƙarin raina mata wayo. Ɓangaren Ajlal ma ta daina mata maganar love kuma ta daina taɓa ta. Akwai wani plan da take shiryawa, ta san cewa za ta yi nasara. Yau Sunday, suna da exam gobe. Adila tana zaune a ƙarshen bed, ita kuma Ajlal tana daga farko, kowacce riƙe da notebook na physics.
Saboda shine exam ɗin da za su yi gobe. Ajiye littafin ta yi ta ce, "Wash, wallahi na gaji, bana son physics." Smile Adila ta yi ta ce, "Ni kuma kin ga shine best subject ɗina. Ina son physics wallahi, amma zan fara koya miki kema." Murmushi ta yi ta ce, "Shikenan, ki fara koya min." Matsowa ta yi dab da ita, hannunta ta kama ta fara matsawa a hankali. Sam ba ta yi yunƙurin hana ta ba. Ɗagowa ta yi ta zuba mata ido, ita ma kallonta ta shiga yi. Ƙaramin bakinta ta fara kallo, and what she felt in that moment was to have those pink lips wrapped in hers. She wanted to taste them. Wannan shine karon farko da ta ji tana son kissing ɗinta. A hankali ta matsa kusa da ita sosai, ya zamana suna facing juna. Motsi kaɗan za ta yi breast ɗinsu ya haɗu. Duka hand ɗinta ta sa ta matso da fuskar Ajlal, idanunta rufe, and their lips connected. She kiss was nice and slow, her lips were soft. Ita kam Ajlal mamaki take ganin wai yau Adila da kanta ta fara kissing ɗinta. She kissed her back. Wani irin hot kiss Ajlal ke yi ma Adila. Duk ta rikice. A hankali ta kai hannunta kan boobs ɗinta. Matsawa ta shiga yi cikin sauri-sauri. A tare suka saki ajiyan zuciya. Gefe guda na zuciyanta yana warning ɗinta akan kar ta yi abin da take shirin yi. Ƙarfin halin cire bakinta ta yi ta koma gefe tana maida numfashi. Ita ma Adila duk kunya ya rufe ta. Wai yau ita ne da kanta ta yi kissing ɗin Ajlal? Oh God, do I have a crush on her? Tambayan da ta yi ma kanta kenan. Wata irin shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu, inda har Adila ta fara tunanin ba za ta iya rayuwa babu Ajlal ba. Yau ne ranar hutu, gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, ba sa son rabuwa, amma yaya za su yi? Dole ne, don ma hutun nasu 3 weeks za a ba su, kuma Ajlal ta ce in dai ta samu lokaci za ta zo gidansu. Da wannan maganar suka saki ransu. 10 a.m. aka buɗe gate, kuma har an zo ɗaukan Adila, ita dai ranta bai so ba. Haka ta tafi ta bar Ajlal. Motansu yana tsayawa ta fito da gudu tana kiran "Ama, Ama." Ita ma da sauri ta sauko ta rungume ta, cewa ta yi ta yi missing ɗin gida. Wallahi ta yi missing ɗin girkinta. "Ama, kin san me, ina son school ɗin saboda akwai babban library, kuma wasu favorite book ɗina akwai su." "Oh my baby, ki ce zan sha labari yanzun dai, ki je ki wanka. Sai ki sauko na dafa miki favorite food ɗinki." "To Ama." Daga haka ta wuce ɗakin ta, kan gadonta ta faɗa tana cewa, gaskiya babu inda ya kai gida daɗi. Wani tunani ta fara, ina ma a ce yanzun nan tana tare da Ajlal. Oh, her cute smile nike missing. Bathroom ta shiga bayan ta yi wanka, ba ta yi wani make-up ba. Kawai lotion da powder ta shafa, sai ta sa perfume. Simple gown ta sa sannan ta sauko. Yau 2 weeks kenan da yin hutunsu, kullum sai ta yi tunanin Ajlal. Tana zaune ta zuba wa TV ido. Hakan ta ji a jikinta ana kallonta. Ɗagowa ta yi cike da mamaki ta ce, "Ajlal, ke ne?" Da sauri ta ƙarasa rungume ta ta yi, wani sanyi suka ji a ransu. They felt like they didn't see each other for years. Sun daɗe a hakan sannan Adila ta kama hannunta suka zauna ta ce, "Ban yi tunanin za ki zo ba Ajlal. Kullum kina raina, babu ranar da za ta zo ban yi tunanin ki ba. Ni kaina har na fara jin so." "Oh Ajlal, kar ki damu, a kullum ina tare da ke Ajlal. The name sound good." Kafin ta ƙara cewa wani abu, Ama ta shigo falon, da mamaki take kallon Adila ganin tana surutu ita kaɗai. "Adila, lafiyarki kuwa? Ke da wa kike magana? Tun ɗazun nike jiyo muryarki." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "My friend Ajlal, wadda nike baki labarin ta, ita ne ta zo Ama, ku gaisa." Cikin rashin kulawa ta ce, "Oh, na gane ta. Ajlal, ya kike?" A ranta kuma tana cewa, lalle Adila wato ni za ta yi ma wayo.
Adila, kuma ya kika bar ƙawan taki a nan? Ki kai ta ɗaki mana, sannan a kai mata kayan motsa baki. Bai kamata ki bar ta haka ba. Miƙewa suka yi ɗakinta suka shiga. Bayan sun shiga, Adila ta ƙara hugging ɗinta, tana bala'in son jin ɗumin Ajlal. Fara shafa ta ta yi, ganin hakan ba zai mata ba, kawai ta yi connecting lips ɗinsu. Sosai Ajlal ke romancing ɗin Adila. Ganin tana ƙoƙarin rasa control ɗinta ya sa ta sakinta. Gaban mirror ta je tana gyara fuskarta. Daidai lokacin ita ma Ajlal ta matsa, hannunta duka biyun ta sa ta rungumo ta ta baya. Bakinta ta kai daidai kunnenta. "You are beautiful," she whispered. Ɗagowa ta yi ta kalle ta ta cikin mirror ɗin, zuciyarta ne ya yi wani irin bugawa, ganin babu kowa sai ita kaɗai. Ƙara juyowa ta yi, nan ta ga Ajlal tana mata murmushi. Wata irin gigitacciyar ƙara ta saki, sai a lokacin Ajlal ta gane abin da ya faru. Saurin hura mata iska ta yi, take bacci ya ɗauke ta. A hankali ta ɗauke ta, ta ɗora ta a kan gado, sannan ta yi girgiza ta ɓace. A hankali ta buɗe idonta, miƙewa ta yi zaune, ta rasa me ke mata daɗi. Shin ta ina za ta fara? Mafarki ta yi ko kuma gaske ne? Tabbas ta san cewa Ajlal ta zo gidan nan. To amma abin da ta kasa ganewa, me yasa ba ta iya ganinta ta cikin mirror? Amma iyaka sani na da ita, mutum ce kamar ni. Da sauri ta sauko daga kan bed ɗin, da gudu ta fito tana kiran sunan Ama. "Adila, kin tashi kenan? Ai ɗazun na leƙa na ga kina barci, menene ya faru kuma?" Fa dama tambayan ki zan yi, yau na yi baƙuwa ne? A'a, gaskiya babu wanda ya zo gidan nan, wataƙila mafarki kika yi. Wani sanyi ta ji a ranta, yanzu ta san cewa mafarki ta yi. Ajlal ta zo. "Ok," kawai ta ce, ta koma ɗakinta. Yau hutunsu ya ƙare, sosai take farin ciki, ko babu komai yau za ta ga Ajlal ɗinta. One week later. Ajlal tana zaune hannunta riƙe da novel tana karanta musu. Sosai suke dariya dukkaninsu. Kallon Ajlal take cike da tsananin ƙauna. She always smile. Those first day, she looking really beautiful when she smiles. I smiled to myself, I know I love her now. Hi, are you okay, Adila? Muryan Ajlal ta katse mata tunaninta. Yeah, I'm fine. Ta yi murmushi. I really need your help. Adila, akwai wani diary da nake son ki ɗauko min a garden. Nawa ne, amma saboda wani dalili ba zan iya taɓa shi ba. To amma wane irin dalili ne yasa ba za ki iya taɓawa ba? Ni kaina ban san me yasa ba. Duk amsa ɗin da nake so, ke ma kuma kike son sani, suna cikin wannan diary ɗin. Yanzun dai mu je na nuna miki inda yake. Bayan sun isa garden ɗin, wajen da Ajlal take ganin diary ɗin suka je. Yana nan kamar ko da yaushe. Ta ce, "Kin gan shi ko? To, kin gan shi ko? Duk lokacin da na yi yunƙurin taɓa shi, wata iska ce take hana ni taɓawa. A ƙoƙarin taɓawa har kusan rasa rayuwata na yi. Amma me yasa dole sai ni ce zan iya taɓawa? You are my soulmate. You are my destiny." Shi yasa hannunta ta kai daidai kan diary, sai dai kafin ta gama ɗaukowa gaba ɗaya sararin samaniya ya yi baƙi ƙirin. Ga wata irin tsawa da walƙiya, gaba ɗaya students sun hau ihu, kowa yana neman mafaka. Cikin tsananin tsoro Adila ta yi saurin ɗaukar diary ɗin. Take komai ya koma normal tamkar babu abin da ya faru. Kwana suka koma. Only 'yan boarding can relate kwana, haha. Adila, Ajlal sun zuba ma diary ɗin ido, su kansu ba su san ta inda za su fara ba. Adila ta yi ƙarfin halin cewa, "Yanzu Ajlal, yaya za mu yi? Kina ganin mu buɗe ko kuma a'a?" Shiru ta yi alamar tunani, can kuma ta ce, "Ina ga mu buɗe zai fi. Ni kaina na matsu na ga abin da ke cikin wannan diary ɗin." Yanar da ke jiki Adila ta cire, sannan ta buɗe diary ɗin. Take wasu fararen fairies suka fara fitowa, suna da tsananin haske wanda har sai da su Adila suka saka hannunsu a fuskansu Saboda hasken ya yi yawa. Ƙara buɗe wani page ta yi, Ajlal's Diary, haka aka rubuta a page ɗin. Ƙara buɗe wani page ɗin ta yi, October 1:15 1:20 10 p.m. Dear Diary. Kafin ta ƙara buɗe wani page ɗin, tuni wata irin guguwa ta fito daga cikin diary ɗin ta yi sama da Ajlal, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Tun tana ihu har ta kasa, sai can guguwar ta watso ta waje, hancinta yana zubar da jini. Da gudu Adila ta ƙarasa tana jijjiga ta, kana tana kiran sunanta, amma ko motsi ba ta yi ba. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani sauti. Bulb ɗin ɗakin sun ɗauke, ba ka ganin komai sai duhu, sai kuma komai ya dawo daidai. Cike da tsoro take kallon matar kusa da ita. Tunda Adila take bata taɓa ganin mace mai ban tsoro ba kamar wannan, ga hannunta wasu irin zaƙo-zaƙo ɗin farce, sai bakinta da ke fitar da wani yellow ɗin miyau, hannunta riƙe da sanda, sai bayanta wanda kusan rabi ƙusumbi ne. Wata irin dariya ta kece da ita sannan ta ce, "Kin yi ganganci ya ke wannan bil'adama ɗin, saboda baki cika sharuɗan buɗe wannan hatsabibin diary ɗin ba. Wannan masoyiyar taki ta mutu, ba za ta ƙara numfashi ba." Tana gama faɗar hakan ƙasa ta tsage ta shige, take komai ya dawo daidai. Ajlal, ki tashi don Allah. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.